Premier Radio.
Sunana Mahmud Abdulsalam, yana a Ɗanbatta Local Government, 1946.
Na'am.
To, na fara daga junior primary daga Ɗanbatta, sai zuwa senior primary Birnin Kudu. Daga Birnin Kudu na dawo Wudil Teachers College. Na dawo Wudil Teachers College, bayan na gama na fara teaching. Daga nan na bar teaching ko na yi retire.
Na'am.
Na joining Nigerian Airways, na shiga Nigerian Airways.
Na'am.
Da Nigerian Airways na fara, daga nan na tafi makaranta, na sami leave without pay. Na tafi makaranta shekara 4 zuwa London, na yi karatun professional certificate na transport. Na dawo gida 4 years.
Na'am.
Na fara 1966 November.
Na'am.
Rushewar Nigerian Airways ba wani abin nan ba, shugabanni ne na gwamnati suka rusa ta, ba wai hakkin Nigerian Airways ko ma'aikatan Nigerian Airways ba. To saboda haka a yanzu ma da suke nema, to alhamdulillah, ita wannan sabuwar airline da suke so su sa, to ita private ce. Private ɗin kuma ba abin nan, akwai foreign investors. To saboda haka ba za su yarda a yi talgadin nasu ba. Za su tsaya su yi aiki tukuru, fitar da Najeriya daga cikin wahalhalun da aka shiga na cikin Nigerian Airways.
Na'am.
To ko bai dogara ga baki ɗaya ba dai, na san alhamdulillah za a sami ɗan some percentage kamar yadda ake ta abin nan. Insha Allahu, in dai aka tsaya aka ƙyale ta as a private, Nigeria Airways za ta samu, Nigerian government ko Nigeria za ta samu wani kaso nata daban, economy nata zai booming, tunda ita airline ai is part of diplomatic abin nan ne, interchange ne. Muddin ko akwai wannan, za a sami cikakken canji.
Na'am.
Na fara aiki tun daga 1966 har zuwa 1995. Na fita a matsayin Director of Ground Operation.
Masha Allah.
Alhamdulillah, ina da mata uku.
Alhamdulillah.
Ina da 'ya'ya shida, jikoki 11. Babu ko ɗaya.
Masha
Akwai wanda da ya intend doing Najib, amma daga baya ya withdrawing. Alhamdulillah, ai gwamnati ya yi ƙoƙari a yanzu. Farfaɗo da wannan jiragen shine zai kawo sauƙin ma transport, domestic da international. Tunda waɗanda suke private ɗin duk suna mana shirme. Sai kawai a waye gari suna ƙara kuɗi, a waye gari a ce in ka ce jirgi 7 o'clock za ka tashi, sai 10 ko 11. Airline ba ta abin nan. Time ɗin nan, kamar yadda kuke ko 'yan media, time shine important a cikin abin nan, shine most of abin nan na kamar wato muna ɗaukar shi kamar wani, me za mu gaya ne, product ne. In ba ka keeping time a aviation, to ba airline ɗin da za a su yi recognize naka. Keeping time ɗin nan, in aka ce kaza ne, to kaza ɗin ne zai abin nan. Kaza kaza ne.
Masha Allah.
Kuma ba airline ba ta taɓa zama haka ba. Time ɗin nan in ta faɗi, ta faɗi kenan. Ba wai in written ko in abin nan. Verbal gentleman agreement ɗin nan is most important all over.
Masha Allah.
Eh.
To madalla, muna godiya ƙwarai da
Na gode. Allah ya muku albarka.
Amin.
Premier Radio.
Na kuwa.